Assalamu alaikum, ina fatan kowa yana lafiya. So a SoSoValue Season 1 sun fito da issue, wato report. Idan ka san ka samu issue wato wajen registration naka, sorry, ba registration ba, lokacin da aka raba allocation ka samu wata matsala, ba a baka allocation ba ko kuma da sauran wani abu. So idan ka san cewa dai ka yi farming, ka tara point duka, ka gama duk abubuwan da suka ce ka yi wannan lokacin, amma da suka raba allocation ba su baka ba, so ga yadda zaka cike form sai kai submitting na wato report. Da farko in ka buɗe form ɗin, a ƙasan bidiyon zaka same shi. A wannan wurin zaka sanya a asalin email address ɗinka wanda ka je kai registration da shi. Zaka taho nan wurin kuma sai ka sanya SoSo username naka. Idan ka je cikin SoSo ɗinka, ka je wurin a wato profile, bari mu buɗa shi mu gani. SoSo. So kana buɗe SoSo ɗinka, za ka taɓa wannan wurin, gashi nan wurin XP ɗin nan. Wannan wurin EXP ɗin nan. So in ka taɓa shi nan, za ka ɗan jira shi ya buɗe maka. A nan za ka ga profile ɗinka, kuma a nan za ka ɗauki username ɗinka, sai ka je ka sanya shi a wannan wurin ko kuma ka rubuta shi. So yanzu ana season 2. Da yake ni ma sun nuna min I'm not eligible, amma ni matsalar da na samu, na yi adding wallet address na Phantom a cikin rashin sani. Ban sani ba wurin in sanya address, a shi na taɓa kan Phantom ne ba MetaMask ba. So dalilin da yasa ni ba a bani allocation kenan ba. Amma dai na fara tun wajen wata 4 na kawo mutane shi, sorry, tun wajen July na kawo shi, na tara point da yawa, amma wannan matsalar na samu. To amma na rubuta masu complain, idan Allah ya sa sun duba za su a sanya. Yanzu kuma muna cikin season 2. A nan cikin season 2 za ka ga cewa gashi nan wurin shi ma, da wa'anda ma ba su gane yadda ake yin shi ba, da komai da komai duka gashi nan wurin. Komai za ka shigo ne, in dai ka shigo wurin wannan XP din, za ka ga yadda ake, za ka ga task za ka yi completing, daily check in za ka rinka ganin shi, da duk wani abin da ya shafi cikin wannan wurin dai in ka shigo za ka gan shi. So mutum zai iya fara season 2. So in za ka ga username ɗinka, kawai abin da za ka yi bayan ka zo nan, sai ka taɓa ga wuri nan wurin inda na ɗan zagaye ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Kana taɓa shi nan wurin, sai ka taɓa wannan wurin gashi nan ɗin nan, sai ka taɓa shi nan wurin haka. Kana taɓa shi, za ka ɗan jira shi kaɗan. Da ka ɗan jira shi kaɗan, wannan shine username ɗinka, kai ka zaɓa abinka da kanka dama. So shine username ɗinka. So ka tabbatar da cewa ka yi a gyara email ɗinka kuma ka yi adding wallet address ɗinka. So daga nan wurin kawai baka ka za ka copy username ɗinka, sai ka dawo nan wurin, nan za ka sa wannan username ɗin. Nan shine username ɗinka, ko kuma ka kalla kawai ka zo ka rubuta shi. Sai aka ce maka kuma SoSo amount naka. So ba kowa zai iya gano asalin menene amount ɗin shi na cikin season 1 ba. So amma dai idan ka dawo nan ciki, duk da haka dai a nan ciki babu wani wurin da zaka iya ganin amount ɗinka na season 1. So amma dai I think abin da ke season 1 ɗinka, maybe wani ya san point ɗin shi, wani kuma bai sani ba. To ka dai tuna, sai ka tabbatar da cewa meye point ɗinka na season 1, sai ka zo ka sanya. Watakila wani ya ɗan yi screenshot ko kuma ya yi wani abin dai yana da shi, zai iya gane abin da ke gare shi. So sai ka zo ka rubuta point ɗinka nan. Idan kuma ka kasa gane shi, ka share, ka ɗauko wasu numbers waɗanda kake tunani kamar 100, 200, 300, ya danganta da yanayin abin ɗinka, ka rubuta masa a wurin in dai ba za ka iya gano meye asalin ba. Nan kuma sai aka ce kai adding wallet address ɗinka. Idan kai adding MetaMask ɗinka, to sai ka ɗauko wannan MetaMask wallet address ɗin, sai ka sanya shi nan wurin. Kawai za ka je cikin MetaMask, sai ka copy Ethereum wallet address naka, sai ka sa shi nan wurin. So wannan kenan. Na uku kuma nan wurin sai aka ce ka rubuta brief explanation abin da ya faru. Idan ka danna shi ma, za ka masu bayani full, kamar irin za ka yi masu bayani da Turanci, ga abin da ya faru, ga dalilin da ya sa shi ya sa kuma kai kake ganin abin nan ɗinka ya ɓata. Ni dalili na daban, kai dalilin ka daban, kowa dalilin shi daban. So da kayi wannan, sai ka danna wannan wurin submit. Kana danna wannan wurin submit, shikenan za ka yi submitting form ɗinka. Sai mu jira mu ga me za su yi. Idan Allah ya sa za su duba su gyara wannan allocation ɗin, to idan kuma ba su gyara ba dai, za mu ci gaba da season 2. Allah ya sa mu dace, amin.